To madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo. Inda a wannan ɓangare ne muke duba manyan labarai da suka yi fice a cikin jaridun namu. A yau kuma muna tare ne da Muhammad Yuguda, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To Muhammad Yuguda, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare. Idan muka duba da labaran da suka fi fice a jaridun namu ne yau dai, akwai maganar da Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar na uku yayi na cewa shiyar arewa kusan nan ne ɓangare da ya fi haɗari da kuma muni na rayuwa a Najeriya. Sannan akwai kuma wato maganar ta fito daga bakin mai jiran a tantance domin ci gaba da shugabancin hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, inda yake cewa sama da 'yan Najeriya miliyan 1 ne da suka cancanci zaɓe aka hana su jefa ƙuri'a saboda yanayin doka ta zaɓe. To bari mu fara da magana da shi Sarkin Musulmi na cewa ai shiyar arewa ita ce guri mafi haɗari da kuma munin rayuwa a Najeriya, sakamakon wasu dalilai da ya bayar da ya ce sun shafi sha'anin harkar tsaro da kuma ita kanta tsadar rayuwa. Ya kallaci wannan kalami?
Eh, to a gaskiya Alamin, a maganan da ya faɗa haka ne. Sabida idan ka duba a yanda rayuwar ƙasar nan take a yanzu, duk wani tashin hankali ta arewa yake. Sannan a na biyu shine tsadar rayuwa. Economically a duniya gaba ɗaya, duk ƙasan da ta samu kanta wato wargajewan tattalin arziki, in yau aka ce abinci ya yi tsada, bai kamata a ce kuma kuɗi yana da wahalan samu ba. Duk inda aka ce kuɗi na da wahalan samu kuma abinci yana da tsada, to dole a shiga rayuwar da ba yi tsammani a ciki ba. Za a fada cikin abubuwa daban-daban. Kwanan nan an samu tsoho da ya kai shekara 70 da ya je ya ɗebi hatsi a inji zai tafi da shi, aka zo kuma aka gane ba nashi ba ne. To ganin shekarunsa ɗin ne kawai sai aka tuna kuma lallai irin rayuwar da ake ciki ɗin, wato za a iya faɗawa irin abubuwan nan. Ba na mantawa na karanta wani hadisi wanda Sayyidina Umar a zamanin da yake shugabanci, da aka shiga tsanani sai ya announcing ya ce, kai, in an kama ɓarawo ma kar a yanke masa hannu, sabida wasu akwai wanda ba halayensu ba, sabida wannan tsananin zai sa su je su aikata abun da ba daidai ba. To a gaskiya wannan maganan shi ba kuskure a ciki, sabida halin da wannan arewa take ciki a yanzu, Al'amin, idan muka duba, wallahi tallahi arewa tana da tsadar rayuwa. Baya kwana ɗaya ko biyu ko uku baka je an tare hanya, yau an sace wannan, yau yanzu haka maganan da nake faɗa ma akwai mutumin da aka yi kidnapping nashi a Mubi. An yi kidnapping wannan mutum, ya fito masallaci zai shiga gida, a sai an ɓuya ne a kusa da gidansa, yana shiga suka bi shi. Aka ce a tafi da shi, ya ce sai dai su kashe shi. Aka yi, aka yi, aka ja da ja, suka bubbuga gwiwarsa, suka jefa sa cikin mota Highlander suka tafi da shi. Bayan sun tafi da shi aka kusan sati 2 suka kira suka ce ana neman kuɗi miliyan 5. Aka ɗauki miliyan 5 aka kai. Suna an san miliyan 5 suka ce sai an sake kawo miliyan 15.
Miliyan 20 kenan.
Miliyan 20. To a yanzu maganan da nake ma ya kai kwana 50 da wani abu a hannun mutanen nan. Aka yi ƙoƙari yaya aka haɗa miliyan 10. Aka buga musu waya suka ce eh gaskiya, suka ce ga miliyan 10 za a kawo amma ku bashi waya mu yi magana da shi. Sai su ce a bai da lafiya. Gobe in an kira su ce a an canja mishi gurin zama ne, jibi. To yanzu haka maganan da ake ya fi sati 2 ba a ji ma muryar shi ba. To tunanin da ake ma kila an kashe shi ne. Yanzu haka a Mubi sanannen mutum ne. To sabida haka in ka duba wannan abubuwa da yake faruwa, dubi abubuwan da ke faruwa a hanyar wato nan Kaduna, nan zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Zaria, Zaria zuwa Kano, dubi abubuwan da ke faruwa. Ka duba abubuwan da ke faruwa a Sokoto, dubi abubuwan da ke faruwa a Neja, dubi Katsina, dubi Zamfara. Sannan wuraren nan kuma duk wuraren da ake samu, especially Katsina da Zamfara, wuraren da ake samun abinci ne sosai.
Wato guraren da aka shahara wajen yin noma.
Ana noma. To wannan insurgency sai ya hana, har ya kai ga ya kawo kamin ka yi noma sai kun yi sharaɗi da 'yan ta'adda. Idan gonan ta nuna, kamin ka je ka kwashe sai kun yi sharaɗi da su. To kaga ya nuna ba komai. Sannan na biyu ga maganan boda tana rufe. Wasu suna ganin rufe bodan ne ya daɗa assasa abincin ya yi sama. Na uku, ƙarin kuɗin mai. Kasan Najeriya ba mu da price control, Alamin. A yau da an ƙara naira 1, to Allah Allah 'yan kasuwa suke kawai. Ko gawayi ka je saya za a ce ma ai an ƙara kuɗin mota.
In ka je sayan wannan abu, Omo ka je saya, za a ce maka kaza, a don an ƙara kuɗi mai kaza, masu mota sun ƙara kuɗi, komai zai ringa ƙaruwa ne.
To amma misali ya kasancewa shi mai kasancewa sarkin musulmi ya bayyana hakan ne a taron gamayyar addinai karo na huɗu wanda aka yi a nan birnin tarayya Abuja, wanda yake ya shafi mabiya addinin musulunci da kuma mabiya addinin Kirista duka a wannan guri. Kana ganin nan guri ne da ya cancanta irin waɗannan kalamai da ya shafi arewa kuma da ya shafi irin wannan yanayi da ake ciki, musamman ganin cewa idan ana magana tsadar rayuwa, ina ganin ai bai kamata ce arewan ce kaɗai ba. Rashin tsaro dai an san cewa abin ya fi ƙarfi a arewa. Faɗan wannan kalma a irin wannan guri kamar me take haskakawa?
To a gaskiya ni dai a maganan da yayin nan ba ƙarya cikinta, Alamin. A maganan gaskiya, Najeriya ne dukan mu cikinta muke, kuma abubuwan da ke faruwa a arewa ba mu ji suna faruwa a kudu ba. Idan aka yi kidnapping mutum ɗaya a kudu, sai an yi 20 a arewa. Sannan yau baka cewa Kano nan ba Kirista a wurin, ba pagan. Da Kano da Katsina da Sokoto da Zamfara da ina, duk ba state a Najeriya wadda zaka je baka samu Kirista ba. So yau su masu kidnapping in suka tare mota, ba ruwansu da wannan musulmi ne ko pagan ko Kirista, ɗiban mutane suke. In kashewa suka tashi, kowa kashewa suke. So ba ruwansu da wani addini ko menene. So wannan magana ana maganan arewa ne. Mun fahimta ko? So furta wannan magana a wannan wuri ni ina ga daidai ne, tunda voice ne wanda duk Najeriya za su ji. Kuma ba wai ya ce a addini kaza ta yi kaza ko me ba, a'a, tsadar rayuwa da kuma wurin da ake wato zama wadda take tafi tsada tafi wahala a arewa take. Wannan magana ba kuskure a cikinta, saboda dalilai da ya kawo haka ne.
To amma kana ganin irin wannan kalamai da ya fito daga bakin waɗanda suke masu faɗa a ji a ƙasa, wani irin kima ko kuma ce wani irin da kima, wace irin kima ya kamata a ce ta kanta gwamnati ta kallaci wannan abu domin ga cewa an magance?
To a gaskiya Lamin, a kullum kiran gwamnati ake. Duk inda ba kwanciyar hankali, abincin nan ko gashi nan ba za ka iya ci ba. An gane ko? Tsadar rayuwar mu ajiye ta gefe ma, wannan maganan tsaron shine babba. Idan ba a magance tsaron ba, wannan wato tsadar rayuwa ba za ta ragu ba. Kamar yadda muka furta ɗazu cewa wuraren da ake noma ne, sannan can ake wannan ta'addancin. So ya hana mutane su yi noma a wannan wurin. Wannan ta'addancin ya hana duk manoma yi, kowa ya gudu baya cikin hayyacinsa. So dole a samu tsadar rayuwa. So dole gwamnati ta fara daƙile wannan rashin wato tsaro tukunna. Kuma rashin tsaron nan a kullum, Alamin, muna magana gwamnati ta dubi wannan abun da idon basira. Duk abun da za ka yi ɗaya, biyu, uku baka samu nasara ba, dole ka canja mata salo. Baiwa a ce kullum abu ɗaya ne. Kullum ana ba gwamnati shawara, in ta gwada wannan bai yi ba, a sojoji da 'yan sanda da me yasa ake zuwa musu training? Yau za ka ji an ɗebi sojoji a tafi da su wata ƙasa, ko kuma a ɗauko wasu jami'o'i daga wani ƙasa na musamman domin su koyar da 'yan sanda kaza da kaza, saboda irin wannan dabarbarun ne. In aka yi wannan bai yi ba, sai a je a yi wancan. In aka yi wannan bai ba, a je a yi wancan. Bai kamata a ce Najeriya, kwanan baya na faɗa mana a nan, Najeriya fa ta kai sojojinta Liberia. Liberia nan ƙasa ce wadda baƙuwar ƙasa ne, aka ɗebi sojojinmu aka kai su can, Alamin, suka je suka kawo zaman lafiya. Tijjani Kaba, shugaban ƙasar Sierra Leone, akwai lokacin da 'yan ta'adda suka kore shi, suka ƙwace abun nan, ya gudu ya dawo Najeriya. Aka ɗauki sojojin Najeriya suka mai da shi ƙasan. Sudan har 'yan sandan mu an tura. Sun je sun kawo zaman lafiya. Wurare da yawa aka ɗebi sojojinmu da 'yan sanda suka kawo zaman lafiya. Sannan anguwa a cikin Najeriya shekara 10 yau ya gagari sojojinmu ko 'yan sanda.
Ce bisa naka nazarin, kana ganin me yasa su suka kasa kawo zaman lafiya a ƙasa?
To a gaskiya shine gwamnati in an gwada wa'annan sun gagara, gwamnati ta canja fasali. An gane ko? Shugabannin nan a cire su a ɗauko wasu, tunda akwai wasu wadda suka kai ran nasu, suka kai experience ɗinsu. Kuma mutum da kake gani akwai sirri a jikinsa, wanda kake tunani ba zai iya yin abu ba, shi zai je ya yi abu. Wallahi Alamin, da ina sane akwai local government da ake kira Konduga a Borno State. Akwai wani komanda da aka aje wurin lokacin da Boko Haram suke wuta ba inda ba sa shiga, wallahi sun gagara shiga Konduga. Sabida wannan komandan yadda ya kai Boko Haram daga ƙarshe suka shiga cikin shanu, shanu suka koro shanu sun fi 1000 suka shiga cikin shanu. Wallahi yasa sojoji suka haura kan antena, antena na service ɗin nan, a kai ya ce har da shanu a yi bombi. To daga ƙarshe na gaya maka sai da wannan mutum ya zo ya rasu, Boko Haram suka samu galaba har suka shiga Konduga. To akwai irin mutane masu wannan. To komandoji nawa aka tura a Borno?
Amma is the only person da ya iya ya kare wannan local government ne. Kar ka manta fa, Konduga tana tsakiya, ga Bama, ga Borno, ga wasu duk wuraren na an je, ita tana tsakiya, an gagara shi kanta.
Saboda
Saboda irin yawa irin pattern da ya dauka, irin training da ya wa sojoji, da irin dabarbarun shi da ya dauko, ya hana su shiga wannan gari. To akwai irin mutanen nan da yawa wanda yau in gwamnati ta zagulo su, ta je ta cire manyan nan gaba ɗaya ta ajiye su. To tunda ku kun gagara, ba na mantawa shi Buratai wallahi ya ce ya ba wa gwamnatin Najeriya wata 3 zai dakile Boko Haram. A lokacin da aka bashi wannan kujera, kwana 90 ya ba wa gwamnatin Najeriya. Yanzu shekara nawa?
Kuma har yanzu abin ya gagara.
Har yanzu ya gagara a cire shiga mutane da yawa. Mun ji wannan da aka taba kashewa ko ɗan Kaduna yake kome irin su suna nan, matasa wadda suke kishin ƙasa. Wallahi al'amin, yau in gwamnati za ta canja tafiyar nan, sai an ga tafiyar nan. Sannan in kuma gwamnati ta ga ba za ta iya ba, akwai hanyoyi da za ta iya bi. Mutanen gari, a ɗauki ga vigilante, ga mutanen ga maharba, ga menene, a yi amfani da su. A Adamawa ai lokacin farko farko an yi amfani da wa'annan kuma an ga amfanin su, da maharba da vigilante da mai aka haɗu, ce duk wanda ya san ko sanda ko menene zai iya faɗa da shi, a je kawai a tinkari mutanen nan, tunda mutane ne kamar mu, ba wai wasu different people ba ne ai. Wasu ma kamar yanzu yan ta'adda na Katsina da mai, wasu za su ce maka ma sanannu ne, an san su, za su zo har kasuwa su sayi abu su tafi.
Tun na ganin ma bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi maganar da shi mai jira a tantance domin ci gaba da shugabancin hukumar zaɓe, wato INEC, Professor Mahmud Yakubu yayi, inda yake cewa ai sama da 'yan Najeriya miliyan 1 waɗanda suka cancanci yin zaɓe aka hana su jefa ƙuri'a a lokacin da aka yi zaɓen ƙasar na shekara ta 2019. Kuma ya yi wannan magana ne a lokacin da yake gaban kwamitin majalisa dattawa domin ganin an tantance shi don ya ci gaba da shugabanci ta kanta wannan hukuma, wato a matsayin wa'adi na biyu, inda kuma ya yi nuni da cewa muhimmancin a yi gyara ga ita kanta dokar zaɓe domin a rinka baiwa su kansu al'umma haƙƙin yin zaɓe, musamman masu kansu masu aiki a ita kanta hukumar da ake ɗauka na wucin gadi.
hakkin
Ya kallaci irin wannan hukumar ce kamar za mu cewa danna kamar haƙƙin wasu da aka yi?
Eh, to a gaskiya wannan magana da ya yi tana da kyau, amma magana ce wadda ya kamata da tun da ya yi ta ba.
Ba yanzu ba.
Ba yanzu ba. Ana gama zaɓen nan ya kamata bai kai wata ɗaya ko biyu da ya fito ya yi wannan magana. An gane ko? To amma maganan tana daidai tunda har yanzu dai akwai zaɓe a gaba, kuma ba latti za a iya gyara haka ɗin. Sabida in ka duba har yanzu dole sai mun koma mun taɓa maganan tsaro. Misali, yanzu na je na yi rijista a local government nawa. An gane ko? Ina da voters card. To yau sai wani abu ya faru, ko na insurgency din ko me, muka gudun hijira muka tafi wata local government ko state capital, ko ma na bar state din gaba ɗaya na je wani state, kuma lokacin zaɓe ya zo, sai a ce kuma ba zan jefa ƙuri'a ba sai na je inda na je na yi rijista.
Kaga dai dole an hana ka zaɓe kenan.
Kaga an hana ni zaɓe. Kuma idan muka duba a yanzu haka, ba za ka iya tantance ma local government nawa wanda wato wannan irin abubuwa ya ritsa da su ba a Najeriya. In ka ɗauko da Borno State ɗin da su Adamawa State, har yanzu Adamawa State akwai local government da har yanzu suna fama da irin wannan tashin hankali, irin su Madagali, su Michika. Ka gane? Kullum ba a yin wata ɗaya baka je an je an kai musu hari da sauransu ba. To a dawo su Katsina, su Zamfara, su menene din, zaka samu state local government biyar, shida a kowane state ana cikin irin wannan tashin hankali. To kaga in zaka yi counting, ba zai kasa local government 50 zuwa 60 ba wanda mutanen su ba sa cikin, wato suna cikin tashin hankali. So in INEC ta ce kuma dole sai inda mutum ya rijista zai jefa ƙuri'a, to kaga za a yi missing, dole ne sai an samu irin wannan matsala.
Inda ba mutane ba su komawa.
So ina gani in za a yi gyara, a ce dai da mo dai an ga mutum da voters card is allowed a ko ina ya je ya jefa ƙuri'a. To wannan gyaran ina ga gaskiya ya yi daidai a nan.
To misali, idan ana son a yi wannan gyaran kuma gyaran ya tasiri kuma ya ingantu, wani irin tsari, ko kuma in ce duk da cewa yanzu shi ma ya nemi cewa a yi gyara ne ga ita kanta dokar zaɓen, wani ke kuma idan ban manta ba, ita kanta dokar zaɓen tun ma kama wancan zaɓe an ta faman ɗauki ba da tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren wato masu yin dokoki akan ita kanta dokar zaɓen nan. Wani a ɗaya daga cikin abin ma da ya kawo tsaiko wurin samar da kuɗaɗe ita kanta hukumar zaɓen za ta yi zaɓen ta wancan karan. To idan ana son wannan abin ya kai ga nasara, wani irin goyon baya kake gani ya kamata a ce ita kanta wannan dokar zaɓen ta samu daga ɓangaren zartawa da ma ita kanta ɓangaren majalisa wanda take da kusan wuƙa da nama?
To a kaga Alamin, a koyaushe dama in irin abubuwa na siyasa ya tashi, especially kamar ƙasar mu Najeriya, sai kaga wasu suna da interest akan irin waɗannan abubuwa. Maimako a yi abun da zai taimaki ƙasa gaba ɗaya.
Sai kaga wasu ɓangare suna da interest nasu daban, wasu suna da interest nasu daban. Amma wannan abun da ya kawo, in Allah yadda, ina ga ba zai kawo matsala ba, sabida da tsakanin wakilai da majalisar wakilai da majalisar dattabai idan suka zauna, to ina ga ba za a samu matsala a wannan ba. An gane ko? To amma in ba haka ba, yawanci zaka ga ƙasarmu akwai matsala, Alamin. Matsalan ƙasarmu wato ba za ka iya kwatanta shi da kowane ƙasa ba. To amma gwamnati duk abun da ta ce za ta yi, za ta iya yi. Duk abun da gwamnati kaga ya gagare ta, ita ce bata ɗauki niyan yin abu ba. Amma in gwamnati ta ce za ta yi abu, wallahi ba abun da zai gagare ta. Kusan ka jin Inyamurai suke cewa after God na government. An gane ko? Suka ce in ka cire Ubangiji to gwamnati ne. Me yasa yau gwamnati da gidanka da komai sai ta ce ba za ka zauna ba, ta kore ka ma ta kai ka wani ƙasa, kuma ya zanna, kuma ba wanda ya isa yi? So gwamnati duk abun da ta ga daman yi za ta iya yi. So muna fata idan aka kai musu wannan abu ne wanda zai taimaki mutane da yawa, har su 'yan siyasan, su 'yan majalisa da mai ai siyasa ne ta kai su wurin. To yanzu akwai wani dan majalisa yanzu ba za ka rasa cikin su din da Senate da Reps din wanda wannan abubuwan ya shafi constituency din shi ba. A yau ya zama local government da yana ga yana da majority, sai ya zama duk sun zama gudun hijira, kuma duk suna da voters card. Zaɓe ya zo aka ce kuma su ba za su jefa ƙuri'a a can inda suke ba.
Koma ba.
Bai shafe shi ba.
Haka.
To ka gani? So abu ne wanda ya kamata su yi nazari, abu ne wanda zai taimaki ƙasa gaba ɗaya. Bai kamata a samu jayayya dai tsakanin majalisar wakilai da majalisar dattabai akan wannan issue ba.
To Allah ya tabbatar.
Amin su amin.
To duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na sharhin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Muhammadu Guda, wanda na gaya muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, wanda kuma muka kasance tare da shi domin yin fashin baki akan wasu manyan labarai da suka yi fice a cikin jaridun na wannan rana. To Muhammadu Guda, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Na gode sosai.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idan mikiya kashi na biyu. Inda ɓangaren ne zan haɗa ku da babban 'yan jarida, inda Umar Faruk Musa zai jagoranci ɓangaren don ku kasance da tare da su don jin irin abubuwan da za su iya kawo muku, musamman ma kan al'amuran da ya shafi al'umma da ma ƙasa. Da aka nake cewa kasance tare da su.